Tayyib, na'am. Babi na 17, du'a'ur ruku' ko kuma zikirin ruku', zikiri da ake yi a cikin ruku'i idan ana sallah. Wannan duka babin yana mana maganar irin addu'o'i da ake a sallah ne. Wasu mun haddace, wasu suna buƙatar mu yi ƙoƙarin haddace su a suna da muhimmanci. A wannan babi malam ya kawo mana addu'o'i kaman guda biyar da ake yin su a cikin ruku'i insha Allah ta'ala. Tafaddal, ikra ya ustaz.
سبحان ربي العظيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي.
Ustaz, ayi ɗaya bayan ɗayan ko? Na kira.
سبحان ربي العظيم.
Subhana rabbiyal azim. To ka biya mana ukun tun da uku aka ce ayi.
سبحان ربي العظيم.
Subhana rabbiyal azim.
سبحان ربي العظيم.
Subhana rabbiyal azim. Wani sahabi ya kawo hadisin nan? Hudhaifa ibn al-Yaman, Allah ya maka albarka, haka ne. Wannan hadisin riwayar Hudhaifa ibn al-Yaman ne, wanda yake cewa kana nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makafatan ayyudrikani. Yace mutane sai su taru suna tambayar manzon Allah akan aikin alheri, me matsayin aikin haji, me matsayin azumi, me matsayin azumin Arafa. Yace ni kuma ina tambayansa akan sharri ne, me laifin wanda ya sha giya, me laifin wanda ya luwaɗi, me laifin wanda ya kaza. Yace ina tambayan sharri ba wai don na yi sharri ba ne, don na san sharri na kare kaina daga sharri. Alimtu sharra la li sharri lakin litawaqqi wa man lam ya'rif al khayra min ash-sharri waqa fi. Ina ƙoƙarin sanin sharri ba don na aikata sharri ba, sai don na samu protection daga sharri. Wanda bai san sharri daga alheri ba, bai bambancewa, sai ya fada sharri ya ɗauka alheri ya fada. Ai yana daga cikin abin da ke faruwa wajen kirkiran ibadu da Allah bai karantar ba ko Annabi Muhammad bai karantar ba. Wani ya kirkira yana ganin zai kusantar da shi ga Allah, amma ba a kusantuwa da bautawa Allah da abin da Allah bai shar'anta ba. Kana kusantan Allah ne idan abu ya tabbata a Ƙur'ani ko kuma annabinsa ya karantar, ko kuma aka samu manyan sahabbai sun aikata, in kuma fatawa ne a ɓangaren ijtihadi nasu idan babu dalili da ya tabbata kai tsaye a Ƙur'ani ko a sunna. Ala ayyi halin, abin da ke da muhimmanci shine wajibi ne a rayuwa yadda muke sanin alkhairi mu riƙa karanta sharri ba don mu aikata ba, sai don mu nemi kariya daga sharri. Idan za ka san sharri, sharri na farko da za ka sani ka nisanta shine shirka daga Allah. Dukkan kankantan shirka, yi wa Allah tarayya da wata halitta ta saka nisance shi. Na biyu, dukkan wani abun da Allah bai ce a yi a cikin addini ba, to ka nisance shi in dai da sunan ibada ne aikin. Akwai bambanci fa tsakanin ibada da mu'amala. Akwai bambanci tsakanin ibada da al'ada. A al'ada da mu'amala sai ka ce wa mutum, to ku yi aikin ku amma ku kiyaye kar ku ci karo da Qur'ani ko hadisi. Shi babin al'ada yana da faɗi. Wanda ya ce al'ada yake bai ce addini yake ba. Yanzu sanya gare ai al'ada ce. Sanya jamfa da ustaz zai a nan wurin al'ada ne. Wani ya sanya gajeruwar riga al'ada ne. Bai nuna cewa ni da na sa gare ina lada fiye da wanda ya sa jamfa. Al'ada ne. To shi mai al'ada bai ce maka addini yake ba. Shi wasiyar da zaka mar kuma shine to kai kaffa kaffa a cikin al'ada, kar ka saba addinin. Idan muna da al'ada sai zama kalan kaya kaza aka ce bai halatta ga namiji ba, to ko al'ada ne sai ka nisance shi. A cikin al'adar sai aka ce ga siffar riga a musulunci, ko ga siffar wando a musulunci, ko ga inda ba a yadda wando ya wuce ba, to sai ka kiyaye. Kaga kenan a wurin al'ada abin da ake yi, ka aikata abin da kake so, amma wajen aikatawan sai ka riƙa yi wa aikin ka linzami da qala Allahu qala Rasulullahi. Mafhum? Tayyib. Don haka shi mai al'ada abin da yake ba wai kai tsaye addini ba ne. Mai yiwa cin al'adan ya samu lada. Al'ada ne yin gare, sai in je in ɗinka gare sai na ba ustaz fi sabilillahi, zan samu lada ko ba zan samu ba? Akwai kyakkyawan zaton zan samu. Kaga ba me dalilin ba, ba dalilin al'adan na garen ba, sai dai dalilin na bashi kayan da zai saka.
Mafhum? Tayyib. Don haka wannan hadisi ne na Huzaifa radiyallahu anhu, iya cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi, hadisi na 262. A ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir ya ce hadisi ne mai kyau. Wannan ita addu'a ce ta ruku'i ko kuma zikiri na ruku'i wanda shi muka fi sani, shine subhana rabbiyal azim ko subhana rabbi al-azim. Subhana, tsarki ya tabbata ga wa? Rabbi, mahalicci na, mamallaki na, mai juya al'amurana, al'azim, wanda yake mai girma. Subhana rabbi al'azim ko subhana rabbi al'azim, subhana rabbi al'azim, subhana rabbi al'azim. Wannan shi ake karantawa a cikin me? A cikin ruku'i. Na'am, bismillah. Sai na gaba, addu'a ko zikiri na 34. Na'am.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.
اللهم اغفر لي.
اللهم اغفر لي. Subhanaka Allahumma rabbana, tsarki ya tabbata gare ka ya Allahnmu, rabbana, mahalicinmu, mamallakinmu, mai juya al'amuranmu, wa bihamdika, tare da yabo da godiya zuwa gare ka. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, mahalicinmu, mamallakinmu, mai juya al'amuranmu, wa bihamdika, wannan tsarkin tare da tabbatar da yabo da godiya gare ka. Allahumma, ya Allah, ighfir li, Allah ka gafarta mini. Wannan hadithin kuma riwayar waye a cikin sahabbai? Riwayar Nana Aisha ne radiyallahu anha. Hadithin Muslim ne, Muslim ya kawo shi a hadisi na 794, riwayar Nana Aisha bintu Siddiq radiyallahu anhuma. Wannan ita addu'ar ita ba ana yin ta a cikin ruku'i. Muhallu shahid, Allahumma ghafir li, Allah ka gafarta mu. Yana halatta a yi addu'a a cikin ruku'i ko baya halatta? Baya halatta. Me dalili? Saboda hadithin da ya ce kenan, inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan, fa amma ar-ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabba, wa amma as-sujudu fajtahidu fi ad-du'a fa qabla an yustajaba lakum. Waye ruwaito hadithin? Hadithin a wani littafi yake? Eh, yana cikin Sahihun Muslim, hadithi na 479 zai zama. Kaga a nan hadithin sai ya ce mana me? A cikin ruku'i a girmama Allah, a cikin sujada kuma a yi addu'a, kuma a sakankance Allah ya amsa. Amma rabbi gifirli a nan ai addu'a ne. Malamai suka ce an hana yin addu'a a ruku'i, amma wacce ta riga ta zo ta cewa annabi ya yi ta, to wannan ita ana toge ta tunda annabi ya yi da kansa, so ba za ka kawo sabuwa ka yi ba. Fassara na biyu kuma suka ce a'a, abinda ake nufi shine a cikin ruku'i ba a du'a'ul haja, a cikin sujada ana du'a'ul haja. Ita kuma wannan addu'a da ta zo subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghafirli, du'a'ul ibada ne ba du'a'ul haja ba. Don akwai bambanci tsakanin du'a'ul ibada da du'a'ul haja. So wannan addu'a ce ta ibada, amma addu'a ta biyan buƙata ba kai ruku ga ce Allah ka kara mun jari ba, ko Allah ka karo mun kwastomomi, ko Allah ta'ala ka sa in ci interview. A'a, ba a haka wannan. Amma a cikin sujada fa kana iya roƙon Allah. Mafhum? Tayyib, na'am. Sai kuma addu'a ta uku da ake yi, ko kuma zikiri na uku da ake a cikin ruku'in sallah na farilla ko nafila, kuma zikiri na 35 a wannan littafi. Na'am.
سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبوح قدوس.
Ruhul Quddus.
رب الملائكة والروح.
Rabbul malaikati war ruh. Na'am. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh.
Wannan hadisi wanda sahabi ya ruwaito shi? Hadisin na na Aisha ne radiyallahu anha, iya cikin Sahihu Muslim kuma ko hadisi na 487. Subuhun daga kalmar sabbaha ne, wanda ya yi ta maimaituwa a ƙur'ani, ko yusabbihu ko sabbaha. To subuhun ƙuddusun, waye subuh? Wa aka kwatanta da shi? Allah aka kwatanta. Kuma shine ƙuddusun ne daga kalmar qadas. Allah shine subuhun ƙuddusun kuma rabbul mala'ikati war ruh. Kalmar subuhun ala wadani fu'ulun, fu'ulun, quddusun ala wadani shi ma fu'ulun. Me ma'anan mizanin fu'ul, me ma'anan subuhun da Hausa? Mubalaga, amma me yake nufi? Subuhun wanda ake yawaita tasbihi gare shi. Mu muna yi, mala'iku suna yi, mun san adadin yawan mala'iku. Ƙuddusun wanda ake mai kuma? Wanda ake tsarkake shi. Ba a ce tsahirun ba, sai aka ce ƙuddus, saboda tsarkin ba kawai tsarki na najasa ko dauɗa ba ne, akwai spiritual tsarki duka. Rabbul mala'ika da kuma shine mahaliccin mala'iku, war ruh da kuma ruh. Menene ruh? To na ce Annabi Isa ne kuma fa? Me dalilin cewa mala'ika Jibril ba Annabi Isa ba? Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa. Ga tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa wa qala. Suratu Saba ke, Suratu Naba, Suratu Naba aya ta 38 kenan ko? Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Suratul Qadr aya ta nawa? Ta huɗu zai zama. To ba inda aka kira Nabi Isa da ar-ruh?
إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح.
Me yasa muka ce mala'ika ne ba mu ce Annabi Isa ba? Muhimmin abu na farko shine zuwan kalmar rabbul mala'ikati war ruh. To amma in mun ce wannan shine dalili tunda an kira mala'iku, to shi mala'ika Jibril bai ce rabbul mala'ikatin? Yana ciki. To in yana ciki, me yasa kuma aka ƙara sunansa? Saboda falala. Shine a balaga mai ake ce masa? Shine al-itinab. Al-itinab, dhikrul am ba'd al-khas ko dhikrul khas ba'd al-am. Idan kana da abokanai 10 sai ka ce mun je gaisuwa gidan sirkanai na da Muhammadu da sauran abokanai na, kana nufin Muhammadun ya fi su daraja ne. Yanzu wannan ayin na bayyana a dukkan mala'iku mala'ika Jibril ya fi daraja, don tanazzalul mala'ikatu war ruhu, kuma shi yana cikin mala'iku. Da ka kira shi a jam'i kuma ka ware sunansa ka kira shi kadai, kana ɗaukaka darajarsa akan sauran ne. So wannan shi ake cewa itinab a wurin balaga, iya magana ne. Bayan ka kira jam'i da abu na ciki, sai kuma ka ware shi da ambato. Kana warewa da ambato, ka bayyana cewa duk da iya jam'in, to iya da ƙarin daraja akan sauran wanda suke cikin jam'in nan ne. To wannan shine hikiman rabbul mala'ikati war ruh. War ruh, magana mafi inganci mala'ika Jibril ne, amma Isa ma ya tabbata a Qur'ani da sunna ana kiransa da ruh. Mafhum? Tayyib, na'am.